Ya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tambayar da ke gare mu zuwa gare ka, ya kai Cani, wanda ya yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin mawuyacin halin da ta shiga sakamakon karan aikin da wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su ƙamnan Nijar, masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe, suka ingiza ka ka aikata, yau ga halin da ƙasarmu ta shiga. Wai ina labarin jami'an tsaro FDS kinmu 200 da suka tai kai agaji? Yau an shiga kwana na huɗu ba batu ba labari. Duk da cewa bayanan da suke zauwa daga wajajen nan ba su da daɗin ji ko musƙala zaratan. Amma da yake da kai da sauran kwambaganin da ke tare da kai ba ku ɗauki 'yan Nijar bakin komi ba, saboda ɓoye musu gaskiyar abun da duk ya faru da kuke nan kuna yi tsawon wata da watanni. Yanzu al'amarin ga da ya faru wajen Tera da aka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu embuscade, kuka hito kuka ce ma mutane mutum 14 ne suka riga mu gidan gaskiya. Tabbataccen shaidu suka bayyana cewa mutum 27 su da kansu suka tarbaɗe su. To kuma yanzu wane ne kuka raina? Shin jami'an tsaro FDS ne kuka raina ma wayo, ko kuma a'a, duka illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar? Ko kuma kaka al'amarin yake? Duk wanga karan aiki da kenan yana faruwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar, wai ranar 26 ga watan Yuli ranar farin ciki ce a gare ku ku. Yanzu saboda Allah da Annabi, Cani, ka ayyana ranar 26 ga watan Yuli wai a matsayin 'yanto Nijar, daga mi aka 'yanto ta? Yanzu banda 3 août da 18 Décembre, kana ganin cewa akwai wata rana wadda ta fi waɗanga ranaku muhimmanci a gwamnatance cikin ƙasar mu ta Nijar? Kana ganin cewa aikin da marigayi shugaban ƙasar mu na farko Diori Hamani, Allah ya ji ƙarar, yayi da kuma girka mayya-mayyan gimshiƙan gwamnati, Nijar ta kama hanya ta zan abin da ake ce ma ƙasa, kana ganin cewa cikin kashi 100 ko rabin rabin kashi ka kama? Marigayi Diori Hamani fa shine ya girka masana'antu, ya saita ƙasa. Mi za ka ga ma sauran shugabanni na sojoji, duk da mu ba mu goyon al'amari irin na juyin mulki, irin su marigayi Kunce, Ali Shebu, Dauda Malam Wanke, Salihu Jibbo, marigayi Janar Ba'ari Mai Nasara, Allah ya ji kare su duka, kowa daga cikinsu bai ayyana ranar da ya juyin mulki a matsayin ranar farin ciki ban annashuwa. Sai kai da kai sanadiyar tsunduma ƙasarmu cikin mawuyacin hali, muke ganin miyagun abubuwa waɗanda a tarihin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ba a taɓa ji da ganin su ba. Yanzu saboda Allah da Annabi, ku da ke shirye-shiryen sallatar ranar 26 ga watan Yuli, ba kuma jin kumiya? Ku diba kewaye da Nijar, menene yake nan yana kwaruwa yana karawa? Yanzu ko ba komi, shin ba ku mutunta jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama a fagagen daga daban-daban domin kare mutunci da yaucin wannan ƙasa tamu mai albarka? Shin ku a matsayin ku na mayya-mayya gasum-gasum da suka shige cikin birrika suna shan sanyi, har ku ayyana ranar 26 wai a matsayin wata muhimmiyar rana, alhali kundin tsarin mulkin ƙasa na Jamhuriyar Nijar, duk da cewa kun ce wai kun rushe shi, to a komo wajen batun code pénal, shi kankan shi ya yi tir da Allah wadde da al'amari makamancin wanda ya faru a ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata. Cin amanar ƙasa ne. In ba ku sani ba, ku sani. Kuma a dokance haramun ne, dokar ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haramta wannan aiki. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, ko ku so ko ku kiya, sai wata rana ta zo wadda ɗaiɗaiku daga cikinku sun nemi a yahe musu karan aikin da suka aikata. Ba har ku zo ku ce mana wai duk shekara a sallace ta. Don haka 'yan ƙasa 'yan Nijar, ya kamata ku lura ku gane maƙiyan ƙasanmu sun bayyana. Yanzu wai ku diba ku gani wani abin kumiya. Préfet na Madarunfa ya rubuta lettre circulaire wai duka chef de service départementaux wai su taimako da jikka goma goma kowa, wai a yi tarbace, a yi tarbace, a gaggama kuɗin da za a sallata ranar 26 ga watan Yuli. Yanzu duk satar da su Ibro da su Lefe Roke suka yi bata isa ba. Duk abin da suka aika muku bai isa ba, sai kun koma kuna biyan mutane da guda guda kuna amsa jikka goma goma. Hai, préfet Madarunfa, ka ji tsoron Allah. Shin wai ku waɗanne irin mutane ne? Ana tariyar ku sai ƙara kama daji kuke yi. Don haka al'amarin 26 ga watan Yuli sunan shi cin amana, sunan shi mai da ƙasa baya. Kuma duk wanda ya nuna murna da farin ciki domin sallata wannan rana, da shi da wanda ya raina jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka rasa rayuwarsu saman filayen daga daban-daban, Daidai suke. Yau Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani, wataƙila ku ba ku da ma mashawarta na ƙwarai waɗanda suka ce ku ɗauki kuɗin 'yan ƙasa ku battala su ga banza ta hanyar yin wa shagale walle, a zo a yi waƙar dangwai kokiyo da yaro hankali da dodo da dai makamantansu. Yanzu duk wannan bai isa ba, yanzu gashi mutane irin su Firifan Madarunfa sun koma suna amsa jikka goma goma wajen ma'aikata da sauran chef de service départementaux. Na kusan ba Firifan Madarunfa ne kaɗai yake aikata wannan karan aiki. Dama mu mun san wanga karan aiki na ranar 26 ga watan Yuli hanya ce aka buɗa ma mayyan ɓarayin ƙasa su ji daɗin ƙara cin amanar ƙasa ta hanyar buɗe ma mutane idanu cikin birane da ƙauyuka suna amsa kuɗinsu. Banda wagga gagarumar sata da ake nan ana yi ma mutane cikin salula, ana amshe ma mutane kuɗinsu ga banza, ana musu ƙarya. Kuma yanzu aka zo ana musu wani bumbun kari, wai a yi wani abu ɓadda idan an kallo. Shi ma za mu komowa da cikakken bayani a kai na cewa wai an rage dala 8 da tamma 1 cikin kuɗin man fetur. Shin talaka bawan Allah wanda ke can ƙauye shi ne abin ya shafa, ko kuma a'a 'yan sanko taxi ne su kaɗai ne suka ji daɗi da sauran transporter? Shin ba ku tunawa da matayen da suke nan suna takaba suka rasa mazajensu, jami'an tsaro FDS? Ba ku tunawa da marayu waɗanda suka rasa ubanninsu? Ba ku tunawa da tsofaffi waɗanda suka rasa ɗiyansu, jami'an tsaro FDS? Da ku tai ku battale waɗannan kuɗaɗe ga banza. Shin miza ya hana ku tara waɗannan kuɗaɗe ku tallafa musu, inda gaske ne kuna ƙamnar ƙasa, kuna son Nijar? Amma wai sai a tara artist daga ƙasa da ƙasa, makaɗa da mawaƙa. Yanzu ku ba kuma jin kumiya? Ƙasa tana cikin wanga hali, ku tara makaɗa da mawaƙa su yi waƙa, wace irin murna za su yi? Muna rasa jami'an tsaro FDS masu albarka saman filin daga domin ceto mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wanga zamani na réseaux sociaux, dan Allah ba kuma jin kumiya? Firifan Bilma da mutanen da ke tare da shi, yaran mu shidda da a can cikin hannun terrorist waɗanda suka yi ce dan Allah dan Annabi a agaje su, ba ku jin kumiya? Jami'an tsaro FDS kinmu da aka ce sun yi batan dabo, porté disparu, ba a san inda suke ba. Su suna can suna ganin arka ne suna ƙarawa. Su kalli bidiyon ku kuna rawa, kuna ƙarawa, kuna jin daɗi, kuna taɓawa, kuna norisai, kuna watsa kuɗi. Ko kuma a'a, in ma duk ba ku iya wannan, waɗannan kuɗaɗe ba ku sayan albarasai gami da kayan aiki, saboda kayan aikinmu da yawa 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su, suka kokkone sauran. Ƙasa duk ta yamace. Tunda ka kwammace a zo a yi waƙe-waƙe, 'yan ƙasa suna ganin arka ne suna ƙarawa. Da yawa sun rasa gonakinsu, wasu sun rasa matsugunansu, wasu sun rasa uwayensu, wasu sun rasa dukiyoyinsu. Amma kai kana nan kwance ba ruwanka, ba abin da ya sha maka kai. To dan Allah Cani, in dai har kai ka cika soji, ka ceto ƙasa, dan Allah le 26 ka hito stade, ka zo a yi rawa tare da kai. Ka hito ka gwada ma duniya cewa lalle kai ka isa. Tunda na san baka iya zuwa Doso, baka iya zuwa Maradi, baka iya zuwa Zandar, baka iya zuwa Agadas, baka iya zuwa Difa. Ita Tillabéri ma da a kusa a bar zancenta. Kuma a yi mana zancen an ceto ƙasa ko kuma an hallakar da ƙasa. 'Yan siyasa namu na Nijar waɗanda suka goyi bayan wannan karan aiki, wallahi kun ji kumiya. Kuma ban san kalmar da za ku hitawa gobe ku gaya ma magoya bayan ku ba game da abin da ya shahi ceto da tafarkin demokaradiyya. Yau sai gashi an gama kai da wasu daga cikin ku da rana ƙiri-ƙiri an zalunci Nijar, an nakasa ta, ana kashe ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu, amma an rasa mutum guda daga cikin ku wanda za ya hitawa ya ce mana asha. Babu wanda iya sadaukar da rayuwar shi don ya ceto Nijar. Allah ya waddan maye garin bubu irin na banza da waki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.